بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. تشهد بوحدانيته أكوان، هو الله واحد الديان. وأشهد أن لا إله إلا الله رب رمضان وقبل رمضان وما بعد رمضان. وجبت له الطاعة وحق له الإيمان. وأشهد أن محمد رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
هدى الله به الإنسان إلى طريق الخير والإحسان. عباد الله، إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله كلها لا تعدو أن تكون أوقاتا لعبادة الله والعمل الصالح والكسب الحلال والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. عباد الله، إن شهر رمضان أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. قال تعالى: ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. سورة النساء. عباد الله، إنكم في شهر عظيم الشأن قد أنزل الله فيه القرآن وفرض صيامه على أهل الإيمان. شهر يربح فيه العاملون. عباد الله، هو شهر الصيام والقيام، شهر تلاوة القرآن وإطعام الطعام، شهر مواساة الفقراء والمساكين والأرامل والأيتام. قال تعالى: والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا. سورة النساء. وقال تعالى: يا أيها الناس قد جاءكم رسول بالحق من ربكم فآمنوا خير لكم وإن تكفروا فإن الله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. عباد الله، قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. سورة النساء. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله. Kamar yadda muka saba, kowace rana muna fassara abin da muka karanta da harshen Larabci zuwa harshen mu ta Hausa gwargwadon fahimta, insha Allah ta'ala. Da farko muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙage halittar kowa da komai, wanda dukkan halittan Allah sun kaɗaita shi a matsayin Allah abin bauta kuma mahaliccinsu. Shi ne Ubangiji shi kaɗai wanda ya cancanci a bauta masa. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ina shaidawa lallai babu abin bauta da cancanta sai Allah subhanahu shi kaɗai, rabin Ramadan, Ubangijin da ya ƙagi watan Ramadana, wa ƙabalar Ramadan, Ubangijin kun bayi kafin watan Ramadan, wa ma ba'adar Ramadan, Ubangijin abin da yake bayan watan Ramadan. Wajabat lahu ta'a, wajibi ne a yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya akan abin da ya yi umarni da kuma abin da ya yi hani. Wa haqqa lahul iman, kuma haƙƙi ne akan bayin Allah lallai su yi imani da Allah subhanahu wata'ala Su kaɗaita shi wajen bautarsu ba tare da sun haɗa shi da komai ba. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kuma ina shaidawa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da wannan addini na musulunci, addini na gaskiya. Hadallahu bihi insan, da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya shiryar da mutane ila ɗariƙil khairil wal ihsan, zuwa ga tafarki madaidaiciya ta alkhairi da kuma kyautatawa. Ibadallah, ya ku bayin Allah, ku sani inna ita shuhuri inda Allah 12 shaharan, lallai watanni a wajen Allah su ne ƙwaya 12, guda 12. Daga ran tabaraka wa ta'ala ya halarci duniya da lahira gaba ɗaya. Fi kitabillahi, haka kuma ya zo a cikin littafin Allah. Kulluha, dukkan waɗannan watannin ana buƙatar mu yi ayyukan alkhairi a cikinsu, ba iya watan Ramadana ba. A kowane wata, ba a ce in watan Ramadana ya kama mashayin giya ne ka daina shan giya ba. Ba a ce in watan Ramadana ya kama kai mazinaci ne ka daina zina ba kawai. Ba a ce watan Ramadana ya kama kai maƙaryaci ne ka daina ƙarya ba. Ba a ce iya a wannan watan ne ake so mu yi kyauta, mu yi sadaka, mu taimaka wa junanmu ba. A'a, kulluha, dukkan watannin Allah haka ake so mu zama. Haka ake so mu zama, ba iya wannan watan ba. Amma shi wannan watan yana da wani falala ne na musamman da Allah ya keɓance shi da shi kawai. Shi yasa ake yawaita ibada mai yawa, amma ana son bayin Allah su gyara ɗabi'unsu, su ji tsoron Allah, su yawaita ibada da kyauta da sadaka da nisantan ayyuka na saɓon Allah a cikin watan Ramadana ne ko a wajen watan Ramadana. Domin Allah subhanahu wata'ala da ya halicci watan Ramadana, shi ya halicci sauran watannin da suke bayan Ramadana da kuma na gaban Ramadana duka. Sannan duk abin da ka aikata Allah zai tambaye ka. Don haka ana son mu yawaita ayyuka na alkhairi a cikin dukkanin watannin gabaki ɗaya, su zame mana an takuna auqatan li ibadatillahi ta'ala, su zama dukkan lokuta ne na bautan Allah, ba iya wannan watan ba. Da haka kar ka keɓe kanka daga wannan wata sai Allah ya kai mu wani shekara, ba haka ake nufi ba. Ba haka ake nufi ba. Ka zama bawan Allah mai bin umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane lokaci, ka zama mai tsoron Allah wajen kiyaye haƙoƙin Allah, wajen kiyaye haƙoƙin bayin Allah, wajen nisantar wato dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana kuma ya tsawatar a kansu. Allah ya ba mu iko. Wal amalu salihu wal kasbi, ana son ka zama mai yawaita ayyukan alkhairi a kowane wata da ƙoƙarin neman halaliyanka, wal amru bil ma'ruf, da kuma umarni da aikata ayyuka na alkhairi, wan nahyi anil munkar, da kuma hani akan aikata miyagun ayyuka. Ibadallah, ya ku bayin Allah, ku sani, inna shahrur Ramadana awwaluhu rahama, wannan wata na Ramadana da Allah ya kawo mu cikinsa, farkonsa rahama ce tsantsa. Daga ranar da aka ɗau wannan azumin zuwa 10 na farko, Allah yana ɓarin rahamarsa ne ga bayin Allah. Allah ka sa muna cikin waɗanda Allah ya musu rahama. Wa awsaduhu magfira, daga kuma 10 na biyu, ana shiga 10 na biyu, to a nan kuma Allah yana gafartawa bayin Allah dukkan zunuban da suka aikata ne. Yanzu mun shiga lokacin da Allah yake gafarta mana dukkan zunuban da muka aikata, da haka sai mu yawaita istighfari, mu nemi gafaran Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Wa akiruhu itqu minan nar, sannan kuma goman ƙarshe, to wannan lokaci da Allah tabaraka wa ta'ala yake ‘yanta bayi daga wuta zuwa aljanna. Akwai bawan Allah da yawa Allah wani babban laifi, Allah ya ce to wani ɗan wuta ne, wani ɗan wuta ne, amma albarkacin goman ƙarshen watan Ramadana sai Allah ya ce na ‘yanta ka, na yafe maka, je ka aljanna. Allah ya sa muna cikin su. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa man ya'mal min as-salihati min dhakari aw untha, duk wanda ya aikata aiki mai kyau, aiki nagari, namiji ne ko mace, wa huwa muminun, alhali yana da cikakken imani da Allah, yayi ne saboda Allah, ba don riya ba, ba don a yabe shi ba, don kwaɗayin rahamar Allah, Allah ta fa'ula'ika yadkhuluna aljanna. To wa'annan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi musu alƙawari gobe alƙiyama zai shigar da su aljanna.
Allah ya sa muna cikin su. Da haka duk abin da za mu yi, ‘yan uwa, mu yi saboda Allah, mu yi don neman yardan Allah, mu yi don kwaɗayin rahamar Allah subhanahu wata'ala, sai mu samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ka ba mu ikon yin aiki don Allah. Wala yuzlamuna naqiran, Allah ya ce ba za a tauye musu lada ba daidai da hancin dabino, in ji Allah. Za a ba su ladan su cikakke ranar alkiyama. Ibadallah, ya ku bayin Allah, ku sani, innakum fi shahru azimu sha'an, kuna cikin wata mai girma wanda ake so mu yi al'amura masu yawa, al'amura masu inganci. Qad anzalallahu fihi alquran, ku sani a cikin wannan wata Allah subhanahu wata'ala ya sauka muku da alqur'ani mai girma. Wa farada siyamahu, kuma ya wajabta muku azumtan wannan wata ala ahlil iman. Allah ya wajabta azumi ne akan masu imani. Da haka azumi kayan mai imani ne, azumi kayan mai tsoron Allah ne. Idan ba don imani da Allah ba, ba don tsoron Allah ba, lokacin da za ka shiga ɗaki ko ka shiga ban ɗaki ko ka shiga wani wuri ka ɓuya, ka ci abincinka ka sha ruwanka, babu wanda ya sani. Kuma babu wanda ya isa ya kalle ka ya ce baka azumi. Amma saboda imani da Allah ba za ka iya ba. Saboda tsoron Allah ba za ka iya ba. Da za a tsare mutum a ɗaki a ba shi abinci don ya ci ya sha, wallahi ba zai iya ba saboda imaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ya ce sai ya wajabta ma waɗanda suka yi imani. Da haka mai yin azumi to mutum ne mai imani. Shahru yarbahu fihi al'amilun, wata ne da masu yawaita ayyukan alkhairi suke samun riba mai yawa. Da haka kar mu bari mu yi asaran wannan wata ya wuce. Mu yi ta ayyukan alkhairi mastaɗa'atun, abin da za ka iya yi ka yi, gwargwadon abin da za ka iya yi. Allah ya ba mu iko. Ibadallah, ya ku bayin Allah, huwa shaharu siyam wal qiyam. Mu sani wannan wata ne wanda ake azumtarsa kuma ake yawaita tsayuwan dare da nafilfili a cikinsa. Kar ka kwanta bacci kamar da ka saba bacci a sauran dararrakin watannin baya. Ana so ka zama mai yawan tsayuwan dare, ko ba komai buƙatun rayuwa sun ishe mu, fitintunu sun mana yawa a ƙasa, kashe-kashen rayuka ya yi yawa, talauci ya yi yawa, tsadar rayuwa ya yi yawa. Mu hana idon mu bacci, mu tashi, mu yi ta nafilfili, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Muna neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala akan dukkan ayyuka da muka aikata miyagu, Allah ya gafarta mana. Shahru tilawatul Qur'an, wannan wata ne da ake so mu yawaita karatun Alƙur'ani gida da waje. Mu yawaita karatun Ƙur'ani ko da yaushe, wa id'amu da'am, da kuma ciyar da abinci. In kana da hali ka dafa abinci ka kawo masallaci ka bayar fi sabilillah. Kana da hali ka dafa abinci ka kawo asibiti a ba majinyata su ci fi sabilillah. Za ka samu lada mai yawa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Shahru muwasatil fuqara'i wal masakin. Wata ne da ake so a yalwatawa talakawa da miskinai domin su ma su yi walwala a cikin wannan wata. Wal aramili, da kuma matan da mazansu suka rasu suka bar su da ‘ya'ya, wal aitami, da kuma ‘ya'yan da aka mutu aka bar su marayu. Duk ana buƙata a kyautata musu a cikin wannan wata mai girma da wajen watan ma, ba iya wannan watan ba. Allah ya ba mu iko. Allah madaukakin sarki yana cewa, wallazina amanu, wanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai, suka taimaki bayin Allah. Sanudkhiluhum jannati, Allah ce za mu shigar da su aljanna, in ji Allah. Koramai na gudana a ƙarƙashin wannan aljanna, za su dawwama a cikinta har abada, kuma alƙawarin Allah gaskiya ne. Alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah tabaraka wa ta'ala idan ya yi alƙawari baya saɓa alƙawarinsa. Alƙawarin Allah tabaraka wa ta'ala gaskiya ne. Wa qala ta'ala, ya ayyuhan nasu qad ja'akum rasulun bil haqqi min rabbikum. Haƙiƙa ya ku mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da gaskiya daga Allah Ubangijinku. Fa aminu khairul lakum, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa in takfuru, amma in kuka kafirce wa Allah, kuka ki imani da Allah, kuka ki imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, To fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. Ku sani dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai ga baki ɗaya na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wa kana Allahu aliman hakima. Ku sani da Allah tabaraka wa ta'ala masani ne, hakiman, kuma mai yawan hikima. Ibadallah, ya ku bayin Allah, Allah tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Ku zama masu adalci, masu tsaye da adalci, masu yin adalci, inda Allah tabaraka wa ta'ala. Walau ala anfusikum, ko da akan kawunan ku ne, inji Allah. Ku zama masu ba da shaidar gaskiya. In an kira ka, ka ba da shaida, ka faɗi gaskiya. Ko akan kanka ne, ka faɗi gaskiya. Aw lil walidaini wal aqrabin, ko akan mahaifinka ne ko mahaifiyarka, Allah ya ce ka faɗi gaskiya. Ko akan ɗan uwanka ne nan dangantaka, ka faɗi gaskiya. Allah ya ce in yakun ganiyan, idan wanda aka ce ka ba da shaida a kansa mawadaci ne, ko mai mulki ne, ko sarki ne, aw faqiran, ko talaka ne da yafi kowa ƙasƙanci da talauci, Allah ya ce ka faɗi gaskiya a kansa. Wadatarsa da mulkinsa kar ya baka tsoro, ka faɗi gaskiya a kansa. Tausayinsa saboda tsananin talauci kar ya hana ka faɗin gaskiya a kansa, in ji Allah. Fallahu aula bihima. Idan kana tunanin mai wadata ne, idan ka ƙi faɗin gaskiya zai maka wani abu ko zai baka alkhairi, to in ka faɗi gaskiya, alkhairin da Allah zai baka yafi nashi. Idan kana tunanin zai cutar da kai ne, ko zai wulaƙanta ka, ko zai maka wani abu a rayuwanka, to in ka ɓoye gaskiya saboda tsoron wannan, to abin da Allah zai maka kuma ya fi nashi. Don haka ka ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ka faɗi gaskiya ko da za a cire wuyanka. Qulil haqq walau kana marran. Allah ya ce wala tattabi'u hawa, kar ka yadda ka fi son zuciyarka ta raba ka da faɗin gaskiya. Kar ka yi haka, an ta'adilu, ka zo ka karkata ga barin gaskiya. Wa in talawu aw tu'ridu, idan kuka karkatar da magana akan gaskiya, kuka juya ta ta zama ƙarya dan tsoron wani ko dan wani buƙata, ko kuwa kuka kau da kai daga faɗin gaskiyan gaba ɗaya, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabir. To ku sani Allah tabaraka wa ta'ala zai ba kowa labarin abin da ya aikata gobe alkiyama. Da haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, mu yi gaskiya, mu tsaya da gaskiya, mu yi imani da Allah, mu kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana: inna Allaha wa mala'ikatahu, lalle Allah tare da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabi, suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin. Allahumma aslih ahwal al muslimin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim waghfir lana innaka anta ghafurur rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.